An gane? Shi yasa idan kai sa'a ka zama tare da manzon Allah, Allah ya maka kyakkyawar shaida. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ya ce wannan sahabban, Allah bayan ya ba da shaida kan manzon Allah, Allah ya ce tabbas Annabi Muhammad dan aiken Allah ne. Allah ya ce wallazina ma'ahu, wannan da suke tare da shi cikin sahabbai din, Allah ya ce zaka samu ashiddau alal kuffar, masu tsanani ga kafirai, suna tsanantawa, amma tsakaninsu fa ruhama'u bainahum, suna jin tausayin junansu, suna ƙaunar junansu, suna tausayawa junansu. Allah ya ce alamar su tarahum, zaka ke ganin su ruk'an, suna yawan ruku'i, sujjadan, suna yawan sujjada. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, a fuskar su zaka ga tambarin alaman sujjada ga ubangijinsu. Allah ya ce kuma babu abin da suke nema a wannan aikin face neman yardan Allah. Kawai yardan Allah suke nema, ba neman duniya ba, ba wata biyan buƙatar su ba. Su dai kawai ya za su samu yardan Allah. Allah kuma ya gaya mana cewa samun yardarsa shi da mafi girma, wa ridwanu minallahi akbar. Allah ya ce samun yardan Allah shine mafi girman abin da mumini ke buƙata.